Da ƙalubale ba kaɗan ba. Kaɗan daga cikin ƙalubalen da aka har da miyagun tambayoyi da ake mai akan mimbari, a gano shi wai wani mashaya yake, a gano shin Imamu Shafi'i ɗan Shi'a ne ko ne cikin ahalin sunna yake. Ka ba ga malamin irin Shafi, amma ake bin sa irin waɗannan. Wata ya hau mimbari yana huɗuba, sai aka ce mai tambaya, wai Imamu Shafi'i, a wajenka da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, a wajenka waye halifan manzon Allah? Ko a wajenka waye fi daraja? Imamu Shafi'i ake mai wannan tambaya. Sai ce musu wanda ya fi daraja cikin waɗannan biyu shine wanda yake auren ƴarsa. Sai ya ce da waƙi'an falasifa ta sa aka kama Imamu Shafi'i, aka ɗaure shi a kurkuku shekara 9, ba karatu, ba karantarwa, ba nazari kowane littafi, sai da shekara 9 aka tara malamai cikin Bagadaza, aka ce da su, ku fito mana da tambayoyi masu tsananin wuya, in kun yi mai ya gagara amsawa, to mun soke mai karantarwa har yanzu. Dama ita gwamnati a lokacin so take da rufe bakin Imamu Shafi'i kif ka a sake ma ambaton. Aka tattaro malamai, aka ba su shekara 3 su yi bincike na ilimi mai zurfi. Malaman da suka yi ta bincike, malami fa ɗaya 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 wajen malami 100. Aka gayyato Imamu Shafi'i daga gidan yari yana cikin sarƙa, aka zo da shi fili, ga sarki ya amma a zaune akan kujera. Suka ce wa Imamu Shafi'i rahimahullah, muna son mu yi maka wasu ƴan tambayoyi, ka amsa mana su a matsayin ka na malami. Sai ya ce, to akan me kuke so ku tambaye ni? Kuna son ku tambaye ni ne akan wa ashara kitaban inda Adamu awwala wa yuta bi khamsina ila shisi kamila fa zaka 30 li Idris adamula wa ashara li Ibrahim ja'a min al-ula ko zabura li Dauda haka za kana unzila wa injilu Isa inda rabbiya ursila wa tawrata Musa haka za kana unzila wa anzala furqana li Ahmad afdal. Yace cikin waɗannan littattafai da aka saukar, cikin wani kuke so ku tambaye ni? Cikin littafi 10 da Allah ya ba Annabi Adam, ko littafi 30 da aka ba Annabi Shita, ko littafi 50 da aka ba Annabi Idrisa, ko littafi 10 da aka ba Annabi Ibrahim, ko cikin Attaura ta Annabi Musa, ko cikin Zabura na Annabi Dauda, ko cikin Injila ta Annabi Isa, ko za ku tambaye ni ne akan Alƙur'ani da aka saukar masa sayyidul awwalin wal akhirin? Yace in a Alƙur'ani kuke so ku tambaye ni, kuna so ku tambaye ni kowace aya in gaya muku an lailihi wa an naharihi, safarihi wa hadarihi, firashihi wa naumihi, sama'ihi wa ardihi, gadawihi aw hadarihi. Yace kuna son kowace aya cikin Qur'ani, kuna son ku tambaye ni in gaya muku. Kuɗi ba ku kafa Imamu Shafi'i ba sahabi ba ne. Yace amma kowace aya zan gaya muku ran da Allah ya saukar da ita, a ina aka saukar da ita, ayar da aka saukar da ita annabi na tafiya zan gaya muku ita, ko ayar da aka saukar da ita annabi na kwana a cikin bacci aka bashi zan gaya muku ita, ko ayar da aka saukar filin yaƙi zan gaya muku ita, ko ayar da aka saukar annabi yana kan tudu yana tafiya, ko ayar da aka saukar yana gangare yana tafiya, ko ayar da aka saukar annabi a cikin sama lokacin da aka yi isra'i da shi. Akan wani aya za ku tambaye ni cikin Alƙur'ani? Ko kuna so ku tambaye ni ne akan larabcin da kowace aya ta Alƙur'ani take magana akan? Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin suratul Taha. A yau za mu tashi aya ta 98, a aya ta 97 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mu da kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuran mu da hasken Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce, inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص.
عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Wannan faɗin Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce la nuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yami nasfa. Za mu ƙone wannan gunki na Samiri kuma za mu sheƙe shi a bayan ƙasa. Sai ya ce to bayan an gusar musu, tun sun ce shi Samiri ya ce musu Allah ne. Ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Sai Annabi Musa ya ce ba gaskiya ba ne. Innama, dan ka sani ka kiyaye, ilahukum Allah, wato innama dan ku sani ku kiyaye, ilahukum Allah, ubangijin ku shine Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Wasi a kullu shay'in ilma, iliminsa ya yarwaci dukkan komai. Kaga tamyizi ne muhawwal anil fa'il. Ko wasi a ilmuhu kullu shay'in, ilimin Allah ya yarwaci dukkan komai. Faka zalika, ai kama qasasna alayka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ne yake ba Annabi Muhammad kissan abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Samiri. Sai Allah ya ce faka zalika, ai kama qasasna alayka, kamar yadda muka karanta maka hadhihi qissa, wannan kissa, naqussu alayka min anba'i ma qasaba, haka muke karanta maka kissan abubuwan da suka gabata min al'ummi al-madiya, daga al'ummomi da suka shuɗe. Wala qad atainaka, haqiqa mun baka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai a atainaka, mun baka min ladunna dhikra, wato alqur'ani na daga wajen mu. Allah ya ɗauko alqur'ani ka to kai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man a'rada anhu, wanda bai bijire ma qur'ani, falam yu'min bihi, da ya imani da shi ba, to fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, zai ɗauki zunubi mai nauyi ranar alkiyama, himlan thaqilan min al-ithm, shine kaya mai nauyi na daga zunubi, khalidina fiha, ay muqaddarina al-khulud fi azabi, za su suna abin kaddara madawama cikin wannan azaba. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, wato wannan abu ya munana na wannan mugun kaya da za su ɗauka a filin alkiyama, shine wato wannan abu da suka yi, wato na ƙaryata alƙur'ani ko bijirewa alƙur'ani. Waɗannan ayoyi da muka karanta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana bayani shamili cewa Ubangiji da shi ne Allah shi kadai, shi ake kira, shi ake bauta ma, shi ake neman taimakonsa a halin tsanani da kuma halin sauƙi. Wannan Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ka gusar ma mutane da wani abu wanda kake ganin ba daidai ba ne, to ana buƙatar ka gaggauta ka kawo musu abin da addini. An gane karatu? Dan wa man salla azaka ya zama kamar musulmi ba. Bai yiwuwa ka ce za ka raba mutum da wani abu ba ka kawo mai wani abu ba, wannan ka zalunci shi. Lokacin da ka ce wane bar kaza, to sai ka ce kuma ka yi kaza. Wane yi kaza, to sai kuma ka ce bar kaza. To sai wannan abin sai ya zama an samu fa'ida cikakka, sai a samu fa'ida cikakka. Amma ka zo ka hana ni laifi kuma baka ɗauko wani aiki ka haɗa ni da shi ba, to fa a ƙarshe wannan laifin da ka hana ni sai na dawo kuma ina aikata ko fiye ma da shi. Dole ne lokacin da aka raba ka da wannan aiki, to a samo maka wani aiki kuma. To wannan in an yi haka an taimake ka. Yanzu Annabi Musa alaihi salam ya ƙone ɗan mariki, ya kuma sheƙe shi, kuma sai ya zo musu da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya kawo innama. Kalmar innama a alqur'ani tufidul hasr al-mutlaq, tana fa'idantar da kididdige abu. Kawai ka sani ka kiyaye, ilahukumullah, Ubangiji shine Allah shi kadai, allazi la ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kullu shay'in ilma, ilimin Allah ya yarwaci dukkan komai. Shine ma'anan ya alamu ma marat bihi duhur wa huwa bima ta'ti bihi khabir. Allah ya san abin da zamani ya wuce da shi, kuma Allah ya san abin da zamani zai zo da shi. Wato wannan Allah subhanahu wata'ala, babu wanda ya san kiyasi na ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala sai shi Allah shi kadai. Allah shine alim, shine mai ilimi. Duk abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da Allah ya nemi annabi ya nemi ƙari sai ilimi, inda yake cewa qul rabbi zidni.
وقل رب زدني علما.
Na'am, wa qul rabbi zidni ilma. Ka ce ya Allah ka ƙaro mun ilimi, saboda shi ilimi ba wato wani abu ne wanda wa man ramahu to ramal ma'ali wa kulliha wa man hadahu qad hada kull al maqalib dan huwa durratu shamma'u tahmiman iltaja ilaiha wa yamshi aminan fil nawa'i. Ilimi shi ɗaya ne abin da duk duniya idan ka yi shi ba za ka yi nadama ba daga baya. Kuma ilimin na addini, duk wanda ya ilimin addini na musulunci wallahi ba zai yi nadama. Duk abin da ka nema a duniya in ba ilimin addinin musulunci ba ne, sai ka yi da na sani a ƙarshen rayuwar. Ko menene sai ka dawo ka ce kai da na sani da kaza ne, amma banda ilimin addini shi kadai. Don haka jama'a, kar mu yi wasa da neman ilimin addinin musulunci. Malaman da aka yi nan ƙasarmu da shaharansu da komi nasu, ba abin da ya taimake su irin yadda suka zo suka jaddada mana ilimin addinin musulunci. Babu wani jihadi a yau wanda yake da fa'ida da girma da muhimmanci kamar mu nemi ilimin addini. Abu na biyu, yana daga alamomin tashin alkiyama, za ka ga malamai suna ta tafiya kuma ba a mai da irinsu. Wannan kaɗan ne daga cikin alamomi na alkiyama. Haka za a yi ta tafiya duna duna hatta tafna. Abin zai ta tafiya har a waye gari abin ya ƙare gaba ɗaya. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin ciwo na ajali, yana cikin ciwo na ajali, jiki ya fara nauyi, sai ga mala'ika. Mala'ika ana nufin malakul maut. Sai ya zo sai ya sallama a ɗakin manzon Allah. Akwai mata cikin ɗaki. Sai annabi ya ce, wane ne mai sallama? Sai ya ce malakul maut. Sai annabi ya ce shigo. Sai shigo ɗaki. Bayan ya gaida annabi, sai annabi ya ce ciki ta qabiban am za'ira. To ka zo ka karɓi rayuwa ta ne ko ka zo ka gaida ni? Ya ce ya Rasulullahi, duk abin da kake so shi na zo yi. Su annabawa yana daga hususiyansu, ba a ɗaukar ransu sai sun ga dama. In ba su suka ce ma Allah a ɗauki ranmu ba lokaci ya, to Allah ba zai ɗauki ransu. Don haka sai annabi yake tambaya ta ji ita qabidan am za'ira. Ka zo ka gaida ni ne ko ka zo ka karɓi rayuwa? Sai ce ya Rasulullahi, duk abin da ka faɗa shi, duk abin da kake so shi za a yi. Sai annabi yake tambayar sa aina Jibril, ina Jibril? Sai ce na baro Jibril a sama ta huɗu ana mai ta'aziyyar rasuwanka. Sai annabi ya ce kira mu shi. Kafin mala'ika ya miƙe sai ga Jibril ya shigo, ya yi sallama ya shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma mala'ika Jibrilu, shin idan na bar duniya za ka dawo duniya? Ya ce Rasulullahi, zan dawo. Annabi ya ce so nawa? Ya ce zan dawo duniya so 10. Sai annabi ya ce in ka dawo me za ka yi? Shi ne mala'ika Jibrilu yake gaya masa zai ɗauki ilimi, kuma zai ɗauki malamai, zai ɗauki kunya, zai ɗauki amana, yana ta faɗi abubuwan da zai ɗauki a ciki. Sai Jibril ce zan ɗauki alƙur'ani. Wanda duk yake da alƙur'ani za a kai wata mustawa da za ka buɗe ƙur'ani babu abin da za ka gani sai ka tafi kawai babu rubutu kwata. Wannan musiba in an kai lokacin to fa balbalin bala'i ya samu. Duk musiban da ta samu ɗan adam idan ya tunkaro littafin Allah ake karantawa aka samu Allah kuma Allah ya yi. Idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min al-hamm. Idan kana cikin damuwa da bakin ciki, ɗauko Qur'ani ka karanta sai Ubangiji ya yaye maka damuwanka. To an wayi gari Qur'ani gashi a ɗakin ka amma kuma sai ta karanta. To daga cikin abubuwan da mala'ika Jibril ya gaya wa manzon Allah ke cewa zai dawo ga abin da zai ga abin da zai ga abin da zai. Allahu akbar. To a lokacin sai Jibril yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma taka za a wayi gari sun fi ganin girman kwandala ɗaya akan raka'a ɗaya ta sallah. Manzon Allah ya yi mamaki, sai Jibril ya karanta masa fa khalafa min ba'dihim
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Barakallahu fi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, ay fa khalafa khalfun min ba'dihim. Za a maye wata wato jama'a mara kirki bayan wucewar mutane kirki. Waɗannan jama'an da za a maye, sai Allah ya ce adaa'u salat, suna tozarta sallah. Tozarta sallah zai iya ɗaukan ma'anoni da yawa. Imma dai ya zama almusalluna kasiruna wal muqimuna qalilun. Imma ya zama muna cika masallaci wurin sallah, amma in an zo da'iran karatu babu masu neman ilimin sallah. Wannan zaka isko haka. Abinda zai baka mamaki, a ƙasa irin Saudiya, a masallacin da yake ɗaukar mutum sama da 360, sallah ta kama su jada ce ta ƙabliya ta kama limami, amma wallahi bai san me zai ba, dole ya sallah ne sallah ya sake. Saboda su limamin su wanda ya ƙare kulliya shine ma'auni, wanda ya ƙare kulliya. Wannan yana nuna maka alaman tafiyan ilimi. Inda ake ganin can ne al'asalu, can ne tushe, to amma ga abin da ya faru a can ne. Wannan yana nuna maka ƙarewan ilimi da masu ilimi. A yau tafiyan fa ta kai inda ba a tsammani, tafiya ta kai inda ba a tsammani. To a wannan lokaci da mala'ika Jibril alaihi salam ya gaya wa annabi wannan, sai annabi ya mamaki. Ana karanta wa annabi wannan ayan, sai kuma annabi ya ɗebe mamakin da yake. Aba'u salata, da su tozartar da sallah, wa tabu sha'awa, da su tabiye ma sha'awa. Sha'awa shine su ta son kallon batsa, ya zama kallon batsa a wayoyi ya fi tasirantuwa a zukatan musulmi fiye da kallon takardun Alkur'ani. Wanda a yau kaga waɗannan abubuwa sun tozartar mana da ilimi matuƙar gaske. An waye gari yau nan ƙasan in ka rubuta littafi, ba a bin littafin ka kamar yadda za a bi surutun banza da kai cikin waya. Sai ka ga masu kwamin sun yi yawa, ana ta maka laki. Ai wannan magana da kai, ai wani kai kaza kai kaza. Da a littafi ka rubuta sai dai ka dawwama a haka, babu wanda zai karanta. Me yake nuna mana? Ƙarewan ilimi da masu ilimi. Duk duniya ƙasan da ba ta damu da ilimi ba, wannan ƙasa ta ci baya. To amma mu a yau in muka diba malamanmu, duk da ana cikin kawo ana cewa wai ilimi ya yawa, ilimi ya yawa, amma kuma in ka diba za ka ƙarya ce, magana banza ce. Ilimi ya yawa, to da aka yi ne? Ai tambayar kenan. Ilimi ba aiki da ilimi tamkar babu ilimi. Dan shi al-ilmu imamul amal wal amalu bihi tabi. Ilimi shine limamin aiki. Amma alimta wa lam ta'mal. Eh, alimta wa lam ta'mal. Dan haka musulmi ta hawaja. Kai ilimi ba kai aiki da shi ba, sunan kawawa. Abin bai maka amfani ba. To a nan sai mu ga cewa da yawa ana tukawa ana ta neman ilimi. Amma in muka auna aikin sai mu ga ba aikin masu ilimi ake ba. Wannan kuma yake nuna mana faɗuwar mu wa warke na ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙi. A da da ka isko mutum duk yadda ya samu karatu ko ya yake, sai ka ga yayi ƙoƙarin kwatantawa. Gari irin Gusau a wancan lokacin ba da daɗewa ba, ba wata anguwa da zaka tafi ka an ce muna jin kamshin waye wali ne. A kowane gari in dai na musulmi, wala sai ka ji wanda ake mutuhuma. Muna sa ran waye wali ne. To amma a yau wa ake mai tuhuman wali ne, waye shi? Wa jullun nasi qad tabi'u hawahu, har ya zama wa ma an munkarin fil nas naki. Mafi yawan mutane abin da suke so suke bi, har aka waye gari wanda kake tsammanin na kware ne, shi ma in ka ji wani mugun aikin da zai, sai ka ji goma ma wancan mutumin ba goma ma wancan. To irin wannan musiba yana nuna mana karewan al'amura. To waɗannan al'amura in suna zuwa, to abin da ya rage alkiyama ta zo bai da yawa. Abin da ya rage alkiyama ta zo bai da yawa. Wanda nan gaba kaɗan za mu taɓo bayanan alkiyama. Ayoyin za su yi mana magana kaɗan daga cikin alamomin tashin alkiyama. To amma wannan yana mana maganan ilimi. Ilimi kuma wajibi ne a tashi tsaye a nemi ilimi. Ilimin nan dole in kana son ka same shi sai ka tambayi masu ilimi. Akwai baiti da aka yi itibatin ta daga Sayyidina Ali, wakila aka sai na Imam Shafi'i. Shine yake cewa ala la tanalu ilma illa bi sittati sa'un bi ka an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun Wasibaru wa bulghatu wa irshadi ustadin wa tuli zamani. Wannan abayar da ka ga an kawo maka abubuwa guda shida kaɗai, amma in ka fahimce su, ka kiyaye su, ilimin ka sai ya zama ilimi mai amfani. In ka tafi makarantar Imamu Malik rahimahullah, ana siffanta makarantar Imamu Malik da makarantar Annabi Muhammad. Idan ka je za ka ga nutsuwa, za ka ga kwanciyar hankali. In ana karanta hadisi manzo Allah ba mai ce tak, kowa da ka ga sun da kasa kasa ka annama ala ru'usihim tsayi, sai ka ce tsuntsu zai iya sauka a kansu ya gama shawagin sai ya tashi, wallahi ba su motsa. In ana karanta magana annabi so kamar ga annabi ne a gaban ka ji yadda ake girmama ilimi. Amma a yau ka ba ga yadda muke walakantar da maganganun manzon Allah, kuma muna ganin akan daidai muke. Ke sa yana nuna mana karewar ilimi. A ce malam wani ya ce ce aikin banza ga kaza. To irin waɗannan abubuwa suna nuna mana wucewa wato mutanen kirki da kuma ayyukan mutanen kirki. Allah Ubangiji ka tausaya mana. Don haka jama'a, su Imamu na Malik rahimahullah da suka tsare irin wannan ka'idoji, sai Ubangiji ya yarda da su kuma ya samu makarantun su albarka, aka samu abin da aka samu. Yanzu nan ka samu da yawan mu sai mu ce mu mazhaban Malikiya muke, amma min al-asafi shadid yana daga abubuwa masu tayar da hankali, ba wai a cikin mu almajirai ba, a malamai da za ka samu malami ka ce Allah Allah gafarta malam, ina so ka gaya mu manyan almajiran Imamu Malik wanda suke gaban sa mutum 10 kawai, mutum 10 rak. Aikin hawa fana wasa a malamai nake faɗi, ba a mu almajirai ba. To haka nan ka dawo nan ɗan Fodiyo rahimahullah, wanda bai daɗe da barin duniya ba, ana maganar shekara 200, amma duk wanda yake tinkaho da ɗan Fodiyo da zaka tare shi ka ce Allah kana son ya gaya maka manyan almajirai na gaban Shehu ɗan Fodiyo, manyan wanda suke shan karatu a gaban sa mutum 10 rak. Aikin fa ba na wasa ne. Kaga ana yana nuna maka ilimin fa ya tafi. Ba wai a gaya maka littattafan da shi ɗan Fodiyo ya rubuta ba, ko ayyukan, ko kaza ko kaza ko kaza, a'a, su ba ma ke ɗaukar karatu a gaban. Domin sanin ɗaliban mutum shi ke nuna matsayin wannan mutum. In ka san ɗalibansa to za ka san waye shi. Kaga wannan tafiya tafiya ce mai ban mamaki. Yanzu ana tambayan tarihin Imamu Malik, ba shi Imamu Malik za mu ɗauko shi a zatiyarsa ba, sai mu ga suwaye ɗalibansa. Sai ga Imamu Shafi'i rahimahullah ɗaya ne daga cikin ƙananan ɗaliban Imamu Malik, ɗaya ne daga cikin ƙananan ɗalibansa, ba fa manyan ba. To da mun ɗauko Imamu Shafi'i sai mu ɗora shi akan sikeli, sai mu ga waye Shafi'i. Idan muka ɗora Imamu Shafi'i akan sikeli, muka ga nauyinsa da matsayinsa a duniyar ilimi, sai ka ci ai almajirin Maliku ne. To kaga tambayan al'amarin ba ya wuce kiyasin ka da tunanin. Imamu Shafi'i yana daga cikin malaman da suka yi gwagwarmaya, suka haɗu da ƙalubale da hasada na lokacin su. An yi musu hasada domin kullu bi ni'matin mahsud, duk wanda Allah ya mai ni'ima sai an yi hasada shi. To Imamu Shafi'i ya haɗu da hasada har na cewa tamanna nasu an amuta fa in amut fa tilka sabilu lastu kunna bi awdi. Mutane suna ta burin in mutu, ya ce in na mutu kai dawama za ka yi, kai ma ba za ka dawama. Imamu Shafi'i ya haɗu da ƙalubale ba kaɗan ba. Kaɗan daga cikin ƙalubalen da ya haɗu da shi har da miyagun tambayoyi da ake mai akan mimbari, a gano shi wai wani mashaya yake, a gano shi Imamu Shafi'i ɗan Shi'a ne ko ne cikin ahalin sunna yake. Ka ba ga malamin irin Shafi'i amma ake bin sa irin waɗannan. Wata ya hau mimbari yana huɗuba, sai aka je mai tambaya, wai Imamu Shafi'i a wajenka da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, a wajenka waye halifan manzon Allah? Ko a wajenka waye fi daraja? Imamu Shafi'i ake mai wannan tambaya. Sai ce musu wanda ya fi daraja cikin waɗannan biyu shine wanda yake auren ƴarsa. Sai ya ji tambaya a rubuce ta, wanda yake auren ƴarsa, to ba za ka ɗauka? Sayyidina Ali yana auren ƴar manzon Allah, manzon Allah yana auren ƴar Sayyidina Abubakar. Imamu Shafi'i an yi masa wannan dan dai a yi mai jambenci. To ita gwagwarmaya wanda yake binta zai ta ganin abubuwa na ban mamaki. Akwai lokacin da waƙi'an falasifa Ta sa aka kama Imamu Shafi'i, aka ɗaure shi a kurkuku shekara 9, ba karatu, ba karantarwa, ba nazari kowane littafi, sai da shekara 9. Aka tara malamai cikin Bagadaza, aka ce da su, ku fito mana da tambayoyi masu tsananin wuya, in kun yi mai ya gagara amsawa, to mun soke mai karantarwa har yanzu. Dama ita gwamnati a lokacin so take da rufe bakin Imamu Shafi'i kif ka a sake ma ambaton. Aka tattaro malamai, aka ba su shekara 3 su yi bincike na ilimi mai zurfi. Malaman da suka yi ta bincike, malami fa ɗaya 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 wajen malami 100. Aka gayyato Imamu Shafi'i daga gidan yari, yana cikin sarƙa. Aka zo da shi fili, ga sarki ya amma a zaune akan kujera. Suka ce wa Imamu Shafi'i rahimahullah, muna son mu yi maka wasu ƴan tambayoyi, ka amsa mana su a matsayinka na malami. Sai ya ce, to akan me kuke so ku tambaye ni? Kuna son ku tambaye ni ne akan wa ashara kitaban inda Adamu awwala wa yuta bi khamsina ila shisi kamila fa zaka 30 li Idris adamula wa ashara li Ibrahim ja'a min al-ula ko zabura li Dauda haka za kana unzila wa injilu Isa inda rabbi ursila wa tawrata Musa haka za kana unzila wa anzala furqana li Ahmad afdal. Yace cikin waɗannan littattafai da aka saukar, cikin wani kuke so ku tambaye ni? Cikin littafi 10 da Allah ya ba annabi Adam, ko littafi 30 da aka ba annabi Shita, ko littafi 50 da aka ba annabi Idrisa, ko littafi 10 da aka ba annabi Ibrahim, ko cikin Attaura ta annabi Musa, ko cikin Zabura na annabi Dauda, ko cikin Injila ta annabi Isa, ko za ku tambaye ni ne akan Alqur'ani da aka saukar masa sayyidul awwalin wal akhirin? Yace in Alqur'ani kuke so ku tambaye ni, kuna so ku tambaye ni kowace aya in gaya muku an lailihi wa an naharihi, safarihi wa hadarihi, firashihi wa naumihi, sama'ihi wa ardihi, gadawihi aw hadarihi. Yace kuna son kowace aya cikin Qur'ani, kuna son ku tambaye ni in gaya muku? Kuɗi ba ku kafa Imamu Shafi'i ba sahabi ba ne. Yace amma kowace aya zan gaya muku ran da Allah ya saukar da ita, a ina aka saukar da ita, ayar da aka saukar da ita annabi na tafiya, zan gaya muku ita, ko ayar da aka saukar da ita annabi na kwana a cikin bacci aka bashi, zan gaya muku ita, ko ayar da aka saukar filin yaƙi, zan gaya muku ita, ko ayar da aka saukar annabi yana kan tudu yana tafiya, ko ayar da aka saukar yana gangare yana tafiya, ko ayar da aka saukar wa annabi a cikin sama lokacin da aka yi Isra'i da shi. Akan wani aya za ku tambaye ni cikin Alƙur'ani? Ko kuna so ku tambaye ni ne akan larabcin da kowace aya ta Alƙur'ani take magana akan? In gaya muku adadin abinda kowace aya take ɗauke da shi na yawan larabcinta da fiƙihunta da kuma nahawunta da sarfinta da luganta da sauran duk wani abubuwa da aya take magana akai? Ko kuna son ku tambaye ni ne in gaya muku daga ma'ani na ulu, in gaya muku kowace aya irin abubuwan da take tantancewa, ana faɗi yana kirgawa hatta adda salata ne aka fanna. Sai Imamu Shafi'i a kowace aya sai da ya lissafa fanni 300 yana bayani akan ilimin wannan. Sarki a wani ce, kai malam, ka taro ilimi mai yawa. Aka juya malamai gaba ɗaya, kowa ya mance da ɗan tambayan da ya yi wani jahilci. Sun ɓace gaba ɗaya. To ai faɗan ne ya fi ƙarfin, faɗan ya fi ƙarfin. Imamu Shafi'i ya juyo kan malamai ce, akan me za ku tambaye ni? Ku ce ina ai ba maganar tambaya. Tambaya ta ƙare. Tambaya ta ƙare. To wannan Imamu Shafi'i ne sai a ce maka to ƙaramin almajirin Maliku ne, to ina ga Maliku shi? Ashe kaga Maliku ya zo baharun ne allazi la sahila lahu. Sai a samu wani mutum shedani, shedani. Ya ce maka to ai da yake shi ma Maliku yana da tawuli bai yana da riki, mutum ne wanda bai cika riko da hadisai ba. Oh, bai cika riko da hadisai ba ko? Kai kuma waye ga maka Maliku bai cika riko da hadisai ba? Mahaukaci. Wallahi jama'a, in ba alamar rashin arziki ba ne, babu wanda zai buɗe baki faɗi wannan. Ka ji mutum ya waye gari shi ba kowa kowa ba. Yanzu irin waɗannan su Imamu Shafi'i, su Shek Abdurrahman, su Ibn al-Qasim, a ce maka waɗannan manyan almajirai Imamu Maliku, to ba su da suka zauna a gaban sa ba. A'a, ka ɗauko su mai risala, Ibn Abi Zaid al-Qairawani. Lokacin da ya rubuta risala shekaran su 17 a duniya. Da ya ƙara shekaru sai da ya rubuta wani littafi mai suna Sawaqidul Mudawwana. Ya yi sharhi ma maganganun Imamu Maliku da fatoyinsa. Sawaqidul Mudawwana. Ya ɗauko al-Mudawwana al-Kubra, Ya mata sharhi sai da ya fitar da juz'i 104. Ibn Abi Zaid al-Qairawani. A ce waɗannan malaman duk wanda aka kira sunan sai a ce yana mazhaban Imam Malik. Ashe ka san abin da ya sa zo wai girka da gudu ya faɗa cikin wuta, ba sai an tambaya ba, ya ci wutan zaki. In ka ji waɗannan malaman ba su wadatu da kansu ba sai da suka jingina da Malik. To ya nuna maka Malik hadarin duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkaci. To yana daga alamomin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba hatta yal'anu akhirul ummati awwala, sai mutanen ƙarshe sun ce na farko ma ba su gane su. A yau kuma gashi na ana ta faɗa. Shi ma mai cewa su wane ba su riko da hadisi, in ka kalle shi gaba da baya cikin dauɗa yake, amma shi ke kallon waɗancan yana musu maganganu marasa kyau. Wannan alama ce ta alkiyama. Ɗalibi ne ya zauna gaban malami bai san kami ba, ya sallami kansa, ya sallami kansa, ya koma shi ma yanzu malami ne, dole a zo, dole a yi kaza, dole a yi kaza. Kuma wallahi jama'a, wajibi sai mun dawo kan wannan abu ya wa dole zaman. Allah ya ji kan Malam Usman na Malam Yahuza da rahama. A kullum malam aka karanta wannan baiti sai an tambaye shi, a ce ma malam, malam wa dole zaman yana ɗaukar malam ya ce shekara 40 kana gaban malami ba ka ɗaga. Shine ma'anar dole zaman. Abinda malam yake fassara wannan baitin kenan, sai ka shekara 40 kana ɗaukar karatu. To a yau kuma ina wannan al'amuran sun yi nisa, al'amura sun yi nisa ƙwarai da gaske. To a ala ayi hal, wajibi ne jama'a mu ajiye komi mu tashi tsaye mu nemi ilimi. Neman ilimin nan in za a yi to da gaske fa ake. Tamannaita an tumsi faqihan munadira bi ghairi ana'in wal junun funun wa kayfa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha shi ilmu kayfa yakun. Ta yaya zaka zama mai kuɗi ba ka sha wuya ba? Idan ko ba a tara kuɗi ka zama babban mai arziki a gari sai ka sha wuya, to ilimi ya fi tara kuɗi wahala. Domin shi ilimin nan da ka gani kaidul awami ne, la yazalu ala wana illa wa yajni min janahu wa yaktaki. Ilimi da bai bayani na magabata na sai kana zuwa kana yi ana yi a wurin, kana ɗebowa ana ɗiba. Yau da gobe in ka dawo kana yi, sai Allah ya saka samu ɗan wani abu daga cikin, sai ka samu ɗan wani abu. Sai in kana bin kissoshin malamai magabata, dole wallahi sai dai ka saurara kawai, kamar da wukan cikin kuri. Ka duba cikin Ar-Rihla na Khatibul Baghdadi rahimahullah, zaka ga malaman hadisi suna cewa bultu dama marrataini fi talabil hadith. Na yi fitsarin jini har sau biyu a wajen neman ilimin hadisi. Wani malami ya ce na kyare sama da kwana 40 ina shan fitsari na akan hanya, saboda hanya ina cikin sahara babu ruwa, na kama hanya wajen neman ilimi kwana 40 fitsari na nake sha, ban samu ruwan da zan sha. Da haka fa suka yi tai kasara barran wa bahara baina haiwanin wa zai. Sun yi hau tudu, sun hau sahara, sun hau cikin ruwa, sun yi kaza. Dan me? Dan su samu abin da suka dawwana mana cikin littafai, mu ɗan baya mun zo mu samu abin da muka samu. Yanzu wannan wanda ya maka wannan, kana da bakin da zaka zage shi? Baka da bakin zage. In ka zage shi, to kai ne farkon tsinanni. Dan ba zai yi ta zummu la'inan sun mata rubu ma hawa. Ka tsine ma mutum kuma in ya baka abu ka karɓa, kai kun zama tsinannu. Hatta da wannan cika bakin da ake yi. Yanzu duk malamin da zai hawa yana sukan gwamnati, yana zage-zage, yana zaune, sai a ɗauko kamar miliyan 2 ko miliyan 5 a ce ga mai girma gwamna ya ce a kawo maka. Allah gafarta malam. Ce a Allah ya sa albarka a tun da ka tsine ma gwamna, da kai da gwamna kun zama tsinannu.
Allahu Akbar.
In kai yadda za ka zagi mutum, to kamata ya ka ba abinsa baya. Abin da ya kamata kenan. Amma kar ka zama ta zummu la'inan sun mata ɗalubu ma. In dai har ka zagi mutum, to ya zama duk abin da ya shafi wannan mutum da tsare-tsaren ka gaba ɗaya kai bara. Wanda kuma hakan haihata haihata. To wannan shi ne halin da muke ciki a yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Dan haka waɗannan ayoyi suna gaya mana tsantsan tauhidi. Shine ma'anar inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Wasi'a kulli shay'in ilma. Ilimin Allah ya yarwaci dukkan komai. Shine Allah ya san ma kana wa ma yakun. Lokacin da Allah ya halittu, ya halicci alƙalami wanda ake cewa alƙalam, nun wal qalam. Wannan alƙalam din Allah ya halicci alƙalami a cikin mulkin Allah, sai Allah ya ce iktubi ya afaqi, alƙalami yi rubutu ka ji isa na mulki. Sai alƙalami ya ce ma aktub ya rab, Allah me zan rubuta? Sai Allah ya ce iktub ma kana wa ma yakun, Rubuta abin da aka yi da abin da za a yi. Na alƙalami ya kama rubutu sai da ya rubuta komai. Yanzu wannan zaman da muke ana alƙalami ya rubuta. Za mu fara zama a wannan wuri ranar kaza, kuma ranar kaza ga watan kaza mun ƙare zaman mu kenan gaba ki sai dai wasu su zo su wakilce. An riga an ƙare duk wani abin da ka sani, turan gini turan zai. Wallahi in ka gaya mun zan zauna a wani gari ba a garin mu ba, wallahi ba zan yi ba. Wallahi ba zan yi ba. Amma ga shi yau kuɗi ban ga wannan taro da muke cikin masallaci, Allah ɗaya san ƴan wace ƙasa ne. Wani an haife shi a wuri kaza, wani wuri kaza, amma fa Allah ya riga ya tsara. Wannan alƙalami ya riga ya rubuta, ko baka isa ka ki zuwa. Abin nan da Allah ya rubuta to shi sai ya tabbata. In kaga kun yi hulɗa da mutum, adadin zaman da za ku yi da shi Allah ya riga ya rubuta. In lokacin rabuwa ya ko kana so ko ba ka so, ko kuna gari ko ba ku gari, wallahi ba ku sake haɗuwa da shi. Shi kenan kuma. To shine zaka ji wasu malamai suna cewa li kulli tafarruqi dunya ijtima'un. Eh, li kulli tafarruqi dunya ijtima'un. Ko walau kanat mafaraqatul masai. In dai rabuwa ce ta duniya to wata sai an. Yace amma wa hal man mata narju an narahu wa ma ba'da al-manuni min ijtima'i. Dan firaqun fasilun wa nawa shu'unun, ya ce wa hayfatan liqa ba'da al-qina. In mutum ya mutu za a gan shi? Ba a gani. Amma kuma wasu suna ganin wanda suka mutu. Ana gani. Kawai sai ka an ce maka mun haɗu da malam wani. Tun da gaske ne, ni da gaske ne ana haɗuwa, amma ba malam wani ba ne, fatalwa ta ce. Kuna ga ana ta fatalwa. Ka taɓa ganin fatalwa? To wannan shi ake cewa fatalwa. An gane? Ce mun haɗu da malam wani, ma'ana wani aljanin malam wani ne da yake fitowa a surar. Ka san aljani yana caccanza sifofi. Ya yi hulɗa da wannan mutum, sai kuma ka sake ganin sa da wannan sura irin na malam wani. Amma a haƙiƙa wanda ya mutu ba a sake ganin sa ba. Hal man mata narju an narahu wa ma ba'da al-manuni min ijtimai. Dan firaqun ne fasilun wa nawa shunun, ya ce wa haifatan liqa ba'da al-kinai. Ba a sake haɗuwa an sa kabari an yi tozo mutum akan kabari. Ana sake a kabari an rabu kenan, haihata hayata. Dan da ana sake fitowa, ai da an yi fitowa da yawa. To amma sai ka an ce mun haɗu da wani. To a nan yana da kyau mu kwantar da hankalin mu fahimci wasu abubuwa masu ban mamaki. Idan ka haɗu da wannan aljanin ya ce maka shine malam wani, to kar ka rudu. Domin su aljanu aikin su dama akasarin su suna halakar da jama'a. Amma cikin su akwai mutane kirki kuma. A cikin aljanu akwai na ƙwarai. Yanzu wannan karatun da muke, wallahi akwai aljanu da muke tare da su. Suna zaune, wasu za su zo a sunan ɗan adam, wasu ma ba za su zo a sunan ɗan adam ba. Za su zo mu zauna mu yi karatu tare da su, kuma su fasa su ƙara gaba. Wannan ku tambayi masu rukiya za su ta gaya musu. Da yawa za ka ga aljani yana faɗin cewa lallai ni fa ina karatu wuri kaza, ni ina karatu wuri kaza. To irin wannan shi yake nuna mana in mutum ya mutu ba za a sake ganin sa ba. In ka an ce an gan shi, to sai ka tabbata ba shi din ba ne, wani aljani ne ya fito a suran wannan. In yana so ya ci gaba da halakar da jama'a, to sai ya ci gaba da halakarwa. In kuma Allah ya kare waɗannan jama'a, shikenan sai kaga Allah ya musu kariya, ba za su ma gaskata ba, kuma ba za su saurari wannan al'amarin ba. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah ka yi mana muwafaqa. Na'am. Subhanahu wata'ala ya ci gaba sai ya ce yau mai
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقولون أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Barakallahu fi. Na'am, Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba yake ce da mu yawma nanfa'u ko kuma yawma yunfa'u fi sur. A zakurka ambata musu ya kai annabi Muhammadu. Yawma yunfa'u fi sur, yinin da za a yi busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimin, za mu tayar da kafirai yawma idin a wannan rana zurqa, ay zurqul uyun kenan, masu tattaye ido, ma a sawai wujuhi, kuma ga hukar su ya fi gawayi baki. Yatakhafatuna bainahum, wato suna ta kan rige-rige tsakanin su, ayyata sawaru, suna ta kan tafiya, suna tambayan juna, illa bisu illa ashara, wai zaman da muka yi a duniya ko mun daɗe?
Ta illa bistin illa ashra min al-layali bi ayyami. A zaman da muka yi a duniya ai ba a daɗe ba, kwana 10 muka yi. Na hannu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce mu ne masana da abubuwan da suke faɗa fi zalika a cikin wannan. Ai laysa kama qalu, ai laysa al-khabar wa laysa al-amru kadhalik. Al'amarin da suka faɗa ba haka yake ba. Illa bistin illa ashara. In yaquluna iz yaqulu amsalu, iz yaqulu amsalu. Hakika tamkan suna cewa dariqata, ai wato a adaluhum tariqa, wanda suka zama su ne mafi daidaita kan hanya, kamar mutanen kirki za su illa bistum illa yau. Wasu ma za su cewa ai ku wanda suka fi karkacewa kan hanya su ce ai ba ma zauna ba sai yini ɗaya. Yastaqilluna lufi, wato ɗan zama ne da muka an yi bacci rana fi duniya, cikin duniya. Wai abin da suke cewa kenan. To kaga a nan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wannan maganganu da mutane suke yi maganganu ne na nuna mana karamcin wato zama na irin wannan rayuwa ta duniya. Yawa yi babu su irin da za a yi busa cikin ƙaho. Wannan busa da za a yi cikin ƙaho jama'a, gaskiya ne za a yi shi. Gaskiya ne za a yi shi. Allah ya ce la tanfa'u nafsun imanuha allati
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم لا تنفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah yake ce mana wato hal yanzuruna illa an tatiya, wato akwai abin da kuke saurari? A'a, babu wani abin da kuke saurari. Suna sauraron wasu ayoyi na Ubangiji ko wani sashi na daga ayoyin Ubangiji. Wannan sashin na ayoyin Ubangiji idan suka bayyana, to la tanfa'u nafsun imanuha allati amana min qabl aw kasabat fi imaniha khayr. Babu wanda imani dai mai amfani, ma'ana ran da aka busa wannan ƙaho shine yau mai kwamfutu. Ranar da aka busa ƙaho, to daga ranar ko magana ta kai jaffal kalam kenan. Alƙalamin ma ya bushe, an kammala karatu gaba ɗaya. Wanda bai musulunta ba a lokacin ya zo zai musulunta, sai Allah ya ce la tanfa'u nafsun iman. Ranar ko kai kalmar shahada ba ta amfani komai. Wani rana ne? Shine ranar da za a rufe ƙofar tuba. Wannan karatu zai ɗaukan mana ɗan lokaci mai tsawo. Farkon al'amari, wato wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama guda bakwai wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Alamomin tashin alkiyama guda 70 su ne manya, amma waɗannan bakwai su ne manya. Waɗannan bakwai su ne manya kuma su muke jira. Su ne malamai suke fitar mana da su ce mada'iyun nuɗu. Ma ina ana nufin madi da dujjal na kasa salihu a tulu'i shamsi min magharibiha a aha ubani da za a yi na shekara 3. Waɗanda su ne manya-manyan alamomin tashin alkiyama. To alamomin sukan zo ne akan tartibi tsari. In wannan ya faru sai wannan, in wannan ya faru sai wannan, in wannan ya faru sai wannan, har a kai ƙarshe shine busa ƙaho. Da an busa ƙaho kan, to fa magana ta ƙare, waqa'atil waqi'a, mai afkuwa ta abu. A lokacin kowane ɗan adam zai koma kawai yana zaune yana jiran tashi shi ma ta zo ta ɗauke shi. To kafin a busa ƙaho akwai al'amura mabambanta da za su ta faruwa. Kaɗan daga cikin su ne wanda mala'ika Jibril alaihi salam yake gaya wa manzon Allah, zan zo in ɗauke kaza, in ɗauke kaza, in ɗauke kaza. Daga ciki sai ya ce zan ɗauki amana. In ka duba hadisin Huzaifa wanda Imam Al-Qurtubi ya nakalto mana shi cikin littafin At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, yake cewa Huzaifatul Yamani yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yana daga alamomin tashin kiyama za ka isko masallaci an cika ana sallah. In liman ya kai ƙarshen Fatiha, in aka ce amin sai ka rantse da Allah masallacin zai tsage. Amma annabi ya ce babu mutum guda mai amana cikin duk wanda hulɗa ta haɗa ka da shi ka zubar da hawaye. Ka ji fa inda ma'auni yake. Mu ba sai ka ce mana kai mutumin kirki ba ne. Kawai ma'auni ake ɗaura a auna. In kana so ka gano wane na kirki ne ko wane kirki ba, tambayi wanda suka yi mu'amala da shi. Anil mar'i la tas'al wa asir qarinahu.
Dan fa kullu qarinin bil maqarin ya kace. Daga labarin mutum ba sai kai tambaya ba, tambayi wanda suke tare da shi za su gaya maka shi waye. To da yawan mu ba mu cika fahimtar irin waɗannan al'amura ba. A yabon mutum dan kun haɗu da shi yau ko gobe. Wannan shine Imam Al-Hariri ya faɗa cikin Muqama. Imam Al-Hariri ya ce yana daga wauta kawai haɗuwa ka da mutum ka kama yabon ka, wani mutumin kirki ne, ce ku fara yin hulɗa da shi. Ka tambayi ɗaliban makaranta da makarantar mu na allo da makarantar boko, makarantun kwana. Da a baka labari, baka gano wani da kirki ne ko ba da kirki, an haɗa ku ɗaki ɗaya. Ku haɗu ɗaki ɗaya ko zama IBT da ake. Ku haɗu ɗaki ɗaya kawai. Kafin safe suka akan silifin ana dambe a ɗaki. To kai wannan ashe na nuna masa kawai wancan yabon da kake da a kawai wannan daɗin baki ne, rabu da shi. Ko ka ta mutum yana ta ɗumuwa, amma da za a ga iyalinsa ina sai ko abin ba haka ba ne. Duk da kuma ka san dama su mata kafin su yi yabo aiki ne mai wahala, wani kuma ɗabi'an su. Wata mata da ta auri wani mutum, mutumin matan ta koma gida bibo, ta koma gida ziyarar ɗan uwa, sai wannan malamin mijin kenan sai ya haɗa rawani kawai sai ya fito, sai ya tafi garin wa'azi. Aka haɗu har da matan ta fito wajen wa'azi. Malami ya fara wa'azi, sai ga mutane suna kuka, har da matan tana kuka. Saboda yadda malami ya tayar mata da hankali, wata ɗebe zobe ta gaba ɗaya ta bashi sadaka. Ita ba ta da abin da za ta ba sadaka, ta bashi. Bayan ya ƙare ya dawo gida ya ci da rahoton da koyi da ta dawo ta suke bashi labari, ta ce Allah na baiwa a duniya. Ke ce mata me ke faruwa? Ta ce wani malami ya zo gare ku, ka ji ka ji ka ce mata to ai ni ne. Sai da ya ce aikin banza. Kai kai a kai ya ce mata wallahi ni. Ta ce wallahi bai yi ba. Ta ce mata to bari nuna miki alamar ni. Kawai sai ɗauko ya ce ba ga zo da ke. Ta ce oh, shi sa mana na kana wani jujjuye juye. Ashe sai ana gwamnati ta da saboda haka yau da gobe ke alƙurbu hijabu. Ita a lokacin tana farin ciki da wa'azin da aka yi, amma da aka ce mata ai wanda ce aikin banza. To wannan shine ɗabi'a ta adam kenan. Allah ka yi mana magani. Jama'a, wannan kisa ta alƙiyama ba za mu samu shigar ta a yau ba, sai in Allah ya kai mu gobe za mu maimaita waɗannan ayoyi. Za mu dakata a nan saboda na ga lokaci yayi. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan magabata da malamai, ya sa mu zira malam albarka, kuma wanda muka saurara daga bakin malam Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Kamar kullum akwai tambayoyi, amma kamin tambayoyin akwai wani ɗaya daga cikin hadiman wannan makarantar wanda za a ce shi ne sila wanda gwamnati ta ɗauki nauyin wannan tafsiri a Vision FM. Cikin yawan Allah mai girma gwamna ya mai ba da shawara akan lamarin addini, wato Special Advisor Religious Matters, wato Honorable Malam Bello Isa Albuti, da fatar yana neman addu'a Allah ya taya shi riƙo akan wannan kujera da mai girma gwamna ya bashi.
Alhamdulillah, to muna taya Malam Muhammad Bello Isa Almuski murnan samun wannan matsayi da aka masa. Ubangiji Allah ya riƙa masa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa addinin musulunci ya yi alfahari da wannan matsayi ne sa. An kyautata masa zato, an ba shi wannan matsayi. Don haka dole ne mu kuma mu taimaka mai da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya gaskata wannan zato da aka yi masa. Ko mai girma gwamna, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa hankulan su su yi aiki ma wannan addini. Duk da kake son aiki kana buƙatar mataimaka, to Allah ya ba shi mataimaka na ƙwarai irin su Muhammadu Bello Isa Almuski da kuma sauran bayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka mana baki ɗaya. Abu na biyu, muna ƙara godiya ga bayin Allah da suke ta aiko da gudunmawa irin Alhaji Tahiru mai magani na bakin silma, yana turo da magunguna ana ba mutane don su samu taimako, musamman wannan zafi da ake. Allah ya saka wa Alhaji Tahiru da alkhairi, ya ƙara wa kasuwancin shi albarka. Sannan akwai Malam Ibrahim Haske na tsohuwar kasuwa, shi ma yana turo da magunguna sadaka a wannan makaranta. Allah ya saka wa Malam Ibrahim Haske da alkhairi. Sannan akwai bayan Allah daban-daban masu taimakawa irin su Dokta Malam Aminu, wannan makwabcinmu, da kuma Malam Aminu ɗan Kura, Suna taimaka bayan Allah, musamman ɗalibanmu na wannan makaranta da ƙoƙari. Allah ya saka ma al'amuransu alkhairi. Da sauran bayan Allah da suke taimakawa, akwai masu kawo kunu da abinci mabambanta. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah kuma sarki ya sa wannan abu ya zama sanadin shiga aljanna gare mu da su baki ɗaya. Abu na biyu, muna da marasa lafiya da muke musu addu'a ala ayi hal. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya da gidaje da ƙauyuka, Allah ya ba su lafiya baki ɗaya. Akwai irin babban malamin mu, Malam Sani na Koko, muna roƙon Allah ya ƙara Malam Sani lafiya. Akwai Malam Aminu Balare, shi ma muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya. Da sauran bayan Allah daban-daban da muke taimaka musu da addu'a, da su Alhaji Lawali ne na hau, Allah ya ƙara musu lafiya. Halin da suke cikin na cututtuka, Allah ya ɗauke musu, ya ɗauke mana baki ɗaya, ya ba mu da wani aminci da zaman lafiya. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum malam. Shin da gaske ne akwai hadisi da ake cewa mutum yana iya yin sallar farilla ya karanta Fatiha kawai ba tare da ya karanta sura ba, kuma sallah ta daidai take? Malam, ne gaskiyar haka?
Na'am. Akwai hadisin da ke cewa wato ana iya yin sallah a karanta Fatiha ba a karanta sura ba kuma sallah ta yi. Akwai hadisi, kuma hadisi ne sahihi, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma aka sai cikin waɗannan hadisai suna magana ne kan wanda bai iya karatun sura ba, shi Fatiha ɗaya ya iya. To shi kenan sai a ce ya ci gaba da yin sallah da Fatiha. Amma in ka iya Fatiha da sura, abin da ya zo a sunna a siyaki shi ne ka karanta Fatiha sai ka karanta sura. Wannan shi ne abin da ya zo a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce akan bar wani abu saboda wani abu. Kaga misali, ai akwai lokacin da zaka yi sallah ba karatun Fatiha kuma sallar ta yi. Kamar wa? Kamar wanda ya musulunta yau. Sallah ta waje kansa ko wace waje? Sallah ta waje, amma zai zo ya sallah a matsayin kurma. Ɗin iyaka kawai ne ya yi an yi shi ma yi. Ko baka yi saka ce bai da sallah. To wannan shi ne ake duba. Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce, malam, ne hukuncin yin fitsari a tsaye ga musulmi?
Na'am. Me hukuncin yin fitsari daga tsaye a ga musulmi? Wato hukuncin fitsari daga tsaye, ala ayi hal, akan kalli yanayin wurare. Ana ba da fatawa daidai da yanayin wurare. Mu a nan ƙasar mu ba a fitsari daga tsaye. In ka ga mutum yana fitsari daga tsaye, ya nuna ba mutumin kirki ba ne. In mutumin kirki ne, ba zai fitsari daga tsaye ba. Amma akwai lokacin da zaka kama kai fitsarin daga tsaye. Misali, kana gona ko wuri irin wuraren da ake noman shinkafa, ba inda zaka duka kai fitsari. To ana in fitsari ya kama ka, dole daga tsayen zaka yi, ana diban maslaha ne. An fahimci wannan? Idan muka kalli hadisin fitsari daga tsaye, ai an rawaito shi. Nana Aisha take cewa duk wanda ya ce muku annabi ya taɓa fitsari daga tsaye, wallahi ya yi wa annabi ƙarya. Aka samu wani sahabi kuma ta mun yi tafiya da annabi wuri kaza, mun ga annabi ya yi fitsari daga tsaye. To kuma wannan buƙata ce take sa a yi abin. In kuma an canye daga wurin, shi ke sai wannan buƙatar ta wuce. An fahimci abin? Kamar yanzu hukuncin sa ƙananan kaya. Mu nan ƙasarmu ai ba al'adar mu ba ne sa ƙananan kaya. An fahimci wannan? Idan ka sa ƙananan kaya kana limanci, da yawa ba za su bi ka sallah ba, ni ma ina ciki. Ko ni ka inda za ka sa ƙananan kaya ka shiga gaba, wallahi ba zan bi ka sallah ba. Amma kuma ba a shari'a musulunci ba a ce sallah ba ne ba. A wannan ɗabi'a mu ce. An fahimci wannan? To akwai wuraren da za ka tafi irin su Masa. Za ka isko limami ne yana tarjama ma littattafai. Amma kuma da riƙe tayi ya kuke da bel, kuma shine limamin juma'a. Ya za ka yi da wannan? Suka ce al'adan gari ne. An fahimci wannan? To ana son lokacin da kake karatu ka zama kana faɗaɗa iliminka. Akwai abin da a wurin ku ba daidai ba ne, amma a wani wuri ba yadda ka iya. Su wannan ya zama musu ɗabi'a, kamar kitso a musulunci. Kaga kitso a musulunci makaruhi. Wanda ya kitso ba ka iya cewa ga ne. Da ka yi kitso da ka yi aski duk ɗaya. Misali, sai ka zo na yanzu muka ganka da kitso, me za mu ɗauke ka? Namiji da kitso, mu ce wannan ba mutumin kirki ba. Amma akwai wuraren da su kuma al'adar su ne su yi kitso. Irin su Zulkarnain, sarki Zulkarnain a Iskandar Makaduni. Kaga ai akan Sayyidina Ali ce akwai kitso har layi huɗu. Saboda kitson ne ma, kasa ana cewa alƙarnu ko za ƙarnai. Ƙarnu da aka ce maka wato isti'ara ce na kitson da yake da shi har guda huɗu. Shi ne ya nan da su a kansa, nan biyu nan biyu. Shi kenan sai aka ce masa za ƙarni, ma'ana mai kitso a kansa. An fahimci wannan? Wanda kuma yin hakan ba laifi ba ne, amma ana dubin yanayin wuri da kuma buƙatuwan yin abin. Allah ya samu gani. To alhamdulillah. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin bayanan da muka samu a cikin wannan lokaci saboda yanayi na lokaci. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu sa'a. Allah ya kamata mu shakata abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.